Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kai da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri yau muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fagge, matashi mai bibiyar al'amuran siyasa. Kwamar, mu ne maka barka da zuwa cikin shirin ɗaurin ɓoye.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan an yi sallah lafiya, tunda dai tun kafin azumi da aka tafi ba ji ku ba sai dakta.
Wai mutane su ta ƙorafi wai ba a ji ka ba, ba a ji ka ba. Ka san sometimes wai idan mutum bai shigo ɗaurin ɓoye ba, ba a gane cewa ɗaurin ɓoye ya haɗa ai mutane da yawa. Dole yau in aka ji ne, gobe kuma ka ji wani, ba lallai koyaushe a riƙa jin kowa daga cikin mu.
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin.
Amma Muzammil, kafin mu fara shirin ɗaurin ɓoye, akwai wani abu da yake ɗan damuna.
Na'am.
Akwai wani kamar center ce wacce aka yi ta kamar Sani Abacha Youth Center ake ce mata.
Na'am.
An yi ta ne domin harkar da ta shafi kasuwanci a nan daidai tsakanin ƙaramar hukumar municipal da kuma Fagge. Nan wajejen 'yan babbaka.
Na'am.
To abin an yi shi ne don koyon sana'a, domin matasa kar su zauna zaman banza da sauransu. Amma abin ban takaici da baƙin ciki, Muzammil, ya zama wajen parking ɗin motoci, kuma parking ɗin ana biya.
To.
Harkar da aka yi don wannan abin tun lokacin Abacha aka yi wannan wurin, yana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. Amma yanzu kuma wasu mutane ne suke amfana da abin, ba wai al'umma da aka yi domin su ba. Ina ba hukuma ba ai domin da za hukuma ta sa a rinka parking kuma ana karɓar kuɗi.
Ba hukuma ce ta sa
Ba daidai ba ne. In ma misali wajen ana tunanin cewa ba za a koyar da sana'a ba, a mai da shi makaranta. Ko kuma a riƙa koyar da sana'ar yadda abubuwa da yawa gashi nan matasa da yawa sun ɓaci, abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Da Allah mai girma gwamna, ya kamata a kalli wannan abu, ko da yana ƙarƙashin ma'aikatan sport ne da matasa da wasanni ne aka ce da sauransu. Idan ba za a yi harkar da ta shafi koyar da matasa sana'a ba a wajen, to ya kasance a mai da shi makaranta, tunda makarantun nan ba su isa ba. Amma ba yadda za a yi waje a kashe kuɗi kuma ya zama kawai event center ake a wajen da kuma kawai ana parking a biya kuɗi. Ba haka yake ba.
In an biya ba gwamnati ake ba.
Yes.
Wani ne Ya gyara
To ina za su je? Shi da gwamnati ta bincika ta gano menene yake faruwa wajen. Ba a yi shi don parking space ba, an yi shi ne domin al'umma su amfana. Ya kamata a yi wani abu akan wannan abin da Allah.
Gaskiya ne. Allah ya kyauta. Ban sani ba ko a matakin karamar hukuma ne daga
Ba na jin cewa, yauwa, ba na jin cewa matakin karamar hukuma ne, yana ƙarƙashin gwamnati.
Daidai na kace?
Daidai wajejen 'yan babbaka, tsakanin Fagge da municipal. Gashi na Sani Abacha Youth Center ne, Sani Abacha something dai, Sani Abacha ne, wajen koyon sana'a ne dai. Haka.
To Allah ya kyauta. Allah ya sa kuma gwamnati ta ji kuma za a kai ɗauki wannan guri domin duba abin da ya kamata. Kamar da yake mun dawo hutun sallah, ba ku zo ba sai yanzu saboda yanayin uzurruka, kuma mun yi da dokta mun kalli matsalar Iran da Amerika, yaƙin da aka riƙe da yadda abin ya shafi tattalin arziki da sauransu. To daga sanda aka tafi hutun watan azumi, cikin azumi har zuwa bayan sallah har zuwa yanzu, matsalar tsaro ta taɓarɓare, ta rikice a Najeriya. Da ina ganin ko jiya ne ma na ga kamar an ɗibi ɗalibai sun tafi rubuta jarabawa.
'Yan JAMB ba.
Allah ya kawo sauƙi.
Amin, amin.
Mu fara da matsalar tsaro, ina aka kwana batun tsaro kamar?
To Muzammil, harkar tsaro dai kai tsaye yanzu zan iya ce maka a Najeriya ta koma wani abu mai kama da baƙin aiki kai tsaye, saboda al'amarin ya jagwalgwale, ya lalace, ya zama jagwal. Ya zama wani kamar wasan kwaikwayo wanda ake yin sa babu basira a cikin wasan kwaikwayon. Saboda ko a wasan kwaikwayo kamata ya ce ana aiki da hankali, ana pretending abin ya zama kamar gaske yake faruwa. To amma sha'anin lalacewar tsaro a Najeriya, ko in ce maka a arewacin Najeriya musamman, ya zama ko da fim ake yi zaka ce daraktan gaskiya bai iya fim ba kuma ba shi da basira. A kullum ina faɗa, Muzammil, a ƙasa kamar Najeriya wacce take da kowane irin nau'i na jami'in tsaro tun daga kan 'yan sanda, SSS, SIB, NIA, DIA, Custom, Migration, Military, sama, ƙasa, ruwa, local government 774, gwamnati tana da wakilci, tana da hanyoyin tattara bayani. A ce wani mutum jahili murakkabi ɗan tasha ya tafi ya ware mutane ba su fi 500, 1,000 ba, ya koma daji da makamansa, Muzammil, wai a ce wai yayi defeating wannan gwamnatin da ta haɗa wannan garken gabaki ɗaya shekara 10 wai ana yaƙi da shi, wai an kasa. A'a, ba gaskiya bane. Ɗayan biyu ne: zai iya kasancewa gaskiya ɗin ne, zai iya kasancewa kuma gwamnati da gangan ake wannan abin tana sani. Idan da gangan ake yi, daman wannan ya dace da zargin da manazarta suke yi cewa akwai wani abu a ƙarƙashin wannan abu, ana salwantar da rayuwar al'ummar ƙasa, gwamnati da gangan ta ƙi yin komai a kai. In kuma ba da saninta ake yi ba, abin ne ya fi ƙarfinta, da gaske abin ya fi ƙarfin gwamnati, to gaskiya Muzammil, ina tabbatar maka muna da mutanen daga baki ɗayansu rashin ƙwaƙwalwarsu da rashin basirarsu bai Bai kai a basu kiwon kaji ba mutane sama da mutum miliyan 200 da wani abu ba. In har da gaske wannan abin ya fi ƙarfin gwamnati, to waɗanda suke jagorori a matsayinsu na hukuma, gaskiya kamata ya honorably su sauka daga kan mulkin Najeriya. A ce abin nan da yake faruwa a Najeriya, wato ina so in nuna maka wani abu.
Bai fi ƙarfin su ba.
Ka gane?
Kafa shugaban ƙasa ya saki jerin suna masu ƙungiyoyi masu ɗaukar nauyin ta.
Wannan shiriri ta tun zamanin Buhari da an yi ta, Muzammil. Za a fito da sunaye, za a fito menene. Wayannan tarkacen da suke wannan lalatar a arewa maso yammacin Najeriya kafin zuwan gwamnatin Buhari 'yan daba ne. Duk su wani ɗan gwatan daji da sauransu 'yan daba ne kawai suke shaye-shaye, an san su 'yan daba ne. Bayan zuwan gwamnatin Buhari ne me ya faru, me ya faru, suka mallaki makamai, suka yi ƙarfi, suka zama gwamnati. Saboda haka inda gaske ana so a gama da su, Muzammil, za a karar da su. Ba gaskiya bane wani maganar wane yake ɗauka. To in har gwamnati ta san masu ɗaukar nauyin wannan lalatar, me isa ta ƙyale masu ɗaukar nauyin? Me isa ta rabu da su? Haka ainihi ne a zo a kalle mu wai a ce wai an san masu ɗaukar nauyi. Ai da mun bari gaya maka wata magana. Wannan abun wai ƙarya ne wai a ce wai yana faruwa wai gwamnati bata san menene bone of contention na wannan abun ba, ƙarya ne. In kuma haka ne, na san cewa lalacewar shugabanci a Najeriya zai iya kasancewar hakan ya iya faruwa, gwamnati bata san komai ba, saboda shugabanninmu sun ma gaza gane menene aikin su. Jami'an tsaron mu, wallahi Muzammil, wannan aikin in za a yi shi da gaske ba zai kai wata ɗaya ana yin sa ba, ba zai kai wata ɗaya ana yin sa ba.
To kai ka san tsaro ne kake ba?
A'a, ba ka gane wani abu, ai muna bibiya. Wannan lalatar da take faruwa a Najeriya ba inda take faruwa a duniya. In kuma da akwai wata ƙasa da ɗan ƙasar yake zuwa, wani ɗan tasha a ƙasar yake zuwa ya zauna ya amfani da network ɗin ƙasar, ya kama ɗan ƙasar ya tafi daji ya je ya kwanta, ya ce sai an kai masa miliyan kaza na ƙasar, kuma a je a same shi a kai masa.
Kuma ta hanyar Ko ta Facebook.
Ka gaya min ƙasar. Eh, inda akwai ƙasar, ina ka gane wannan lalatar, ban ce maka ba a sauran ƙananan laifuffuka a irin sauran maƙotan ƙasashe a duniya ba, ana yi, amma ba wai lalatar da ake yi a Najeriya ba. Suna social media, suna ba da kyaututtuka, suna komai da komai, fuskokinsu zahiri, ba wai abu suke ba. A yanzu nan, yanzu yanzu nan in aka so a ci mutuncin mu yanzu, in ka fita zaka ga an fita an kama ka, an san inda kake, an san inda za a razana ka idan magana kake irin tamu, ka gane ko? Amma su waɗancan ba a san inda suke ba. Ta yanzu hankali ya ɗauki wannan abun ba? Hankali ba zai ɗauka ba. Kuma musamman wannan lalatar, abin da yasa na ce ma lalata ce, wace ƙasa ce a duniya za a tattara bayanin sirri sau 44, sau 44 ana tura wa Action Agency cewa za a je a fasa prison, za a fito da 'yan ta'adda, a ajiye wannan takardar, a zo a buɗe musu ƙofa, su zo su buɗe, su ɗauko 'yan uwansu, su fito da su, su yi bidiyo, su sa a social media sau 44? Shugaban ƙasa ya zo ya yi fim, ba a kama kowa ba, ba a hukunta kowa ba. Dab da abin zai faru, sojoji da aka saka a bakin wajen aka ɗauke su. Just a recent a Niger State, Niger ne, Kebbi State, gwamnan Kebbi da bakin sa yake faɗa, awa 2 kafin a zo a kwashi yaran nan sai da aka kwashe jami'an tsaro da suke wajen. Wane to shi abin da ya kamata a tambaye su kenan, wane ne in charge? Wane ne mai kula da jami'an tsaron? Me yasa ba za a tambaye shi me ya san wani abu kai? Me yasa ba za a tambaye shi me yasa an kwashe su ba? Drama ce. A teburin da muka tattauna, a zamanin Buhari an kai wa mutane hari da sunan ba a sani ba, an yi ya kusa sau 10. Mun lissafa a da bibiyar ɗaurin ɓoye a can can baya, duk ya san da waɗannan abubuwan. Yanzu gashi nan an zo an maimaita.
Kawai sai a
Ka gane? Sai a ce kuskure ne.
Kuma a kashe mutane.
An yi ya kusa 10 a zamanin Buhari. Shi sa duk wata lalata da kasan ana yi a gwamnatin Tinubu, in dai kana bibiyar labari, ka san a zamanin Buhari aka kyankyashe wannan lalatar, wanda inda bai samu ɗaurin gindin waɗannan malaman ba da take
To kuma hujja ce an fara lokacin Buhari a ci gaba yanzu.
Ka gane wani abu, idan har ɗanka ba zai tausaya maka ba, ba dalili bane ka zara ido ka ce ɗan wani sai ya tausaya maka. Ɗanka ya fi kusa da kai.
To yanzu yan arewa sai su shiru saboda
Ba shiru aka ce su yi ba, ina zuwa, ba shiru aka ce ai ba, amma gyaran da wuya. Kuma baka da wata ɗaya ɗaya kalma da zaka nuna Tinubu ya kai tsaye da ita, domin ɗanka a lokacin yana yi haɗuwa ka ɗaure masa gindi.
Ɗana ya yi abu kaza ya tafi, kai ma yanzu haƙƙi ne akan ka
Ka kasa ba fahimta ta fa, Muzammil.
Fahimta.
Ka gane ko? Ka fahimci maganar da nake maka, ka gane ko? Duk sanda dama ta zo maka, ya kasance kai wasa da dama kuma ka ɗaura gindin a lalata a wannan damar, in ta bar gidanka ka zo ka zaƙe ka ce a lokacin sai ka an tashi an gyara, a lokacin da tana gidanka za a gyara, wanda ka zaƙewa bayan sabgar ta bar gidanka zai rinka ma kallon raini saboda baka san abin da kake ba. Ina maka magana ɗabi'a ta ɗan adam, psychology na ɗan adam a tunaninsa da kuma abin da ya kamata.
Yanzu kuma Ɗana ya yi abu, ya yi min laifi, ban ɗau mataki.
Ba wai ka gane ba. I'm
Sai ɗan makoci na ya zo ya nemi, sai kawai yanzu ba masa ido saboda ɗana ne ya fara, sai ce ci gaba da ɗana ne ya fara.
Ba fa ce maka aka yi a ci gaba ba, Muzammil. Ina maka magana cewa kalmomin mu ba za su yi tasiri ba, domin jiya da shekaran jiya ba mu yi irin waɗannan kalmomin ba. Yanzu ko da mun yi, ba lallai su yi tasiri ba. Abin ya zama jagwal, tun kan ya zama jagwal muke magana a teburin nan, ka gane ko?
Ai ni da babban yaya ai mun yi program a teburin nan, muke cewa a sharrin fa da mutumin nan zai kyankyashe fa na gaba fa masifa ne fa. Kafin zuwan Buhari duk Afirka babu inda ya kai North West kwanciyar hankali. Babu inda zaka zo ka tadda haɗaɗɗiyar al'umma mai ilimi da matasa masu neman na kai, waɗanda suka san abin da suke, waɗanda harka da ta shafi crime suna tsoronta. Muzammil, idan ka samu arewa maso yammacin Najeriya zaka zauna lafiya in ka zo arewa
Masu sharhi suna yawan magana cewa ko kwamar ne ya shugabanci Najeriya a lokacin da Buhari yake shugabanci, akwai abin da ake cewa external forces, wasu buƙatu na wasu daga waje da suka fi ƙarfin na cikin gida, suna shigo da buƙatunsu su tayar da hango.
Ok, wannan wannan ina zuwa, wannan yana zama hujja a matsayin cewa in kana shugaban ƙasa aka sami external forces da suka fi ƙarfin ka cewa za a ruguza al'ummarka, sai ka dawo ka zauna ka ce buƙatar waje ce?
Ana yawan
Kaga ba za ka dawo ka zauna ka ce buƙatar waje ba ce. Idan har ba za ka iya tashi ka yaƙi da waɗannan external forces ɗin ba, me ya kamata ka yi? Sai ka sauka. Ka fahimci da nake nufi? Ba dalilin da zai sa fa a Muzammil kana kan kujera ana barna, kana kai ka ki sauka, sannan ka ce wai abin ya fi ƙarfin ka. Ƙarya ne, ka sauka mana. In har shugaba ba zai iya tunkarar matsala ya kare al'ummarsa ba, to ba shugaba ba ne. Duk shugaban da zai ce wai matsalar wasu ne ba laifinsa ba ne, kamar yadda waɗannan malaman suka ɗaure wa Buhari gindi suka ce ba laifinsa ba ne, Muzammil, in har shugaba zai zama haka, to bai kamata ya shugabanci ba. Wannan harka a arewa yanzu ta zama lalata. Yanzu ka gani a 'yan kwanakin nan, ka duba ka ga yadda 'yan ta'adda su kashe mu, jami'an tsaro su kashe mu, talauci ya kashe mu.
Saboda za a ce jami'an tsaro su kashe Najeriya.
To waɗanda suke kai hari, su waɗanda suka kashe ba mutane ba ne? Ko waɗanda suke ba jami'an tsaro ba ne, ba sojojin sama ba ne? Su wane ne waɗanda suke kashewa? Tudun Biri da aka yi da sauransu duk ba jami'an tsaro ba ne suka yi? Kaga jami'an tsaro ne. Kuma wannan lalata fa arewa fa ake yin ta ba. Ba dalilin da zai sa ka zo ka tadda kintsatsiyar al'ummar da bata lalace ba, ka zo a zamanin ka a lalata ta, sannan kuma a ce ba laifin ka ba ne. Duk maganar da za mu yanzu a arewa maso yammacin Najeriya, wallahi duk kukuwar da za mu da kukan da za mu, wallahi ba zai kwarjini ba Muzammil. Amma kuma ba hujja bace ta nisho.
Shi da abin da nake
Ka gane, ai da ban ce maka hujja bace, amma a adalci in za ka yi fashin baki sai ka yi karatun baya dan ka nuna wa wanda kake gaya wa cewa fa kana sane da naka ne ya kunna maka wannan wutar.
Wannan ma Da yawa an kora su daji.
Zai girmama ka.
Wasu ma ba a san inda suke.
Muzammil, bari in baka wani misali. A zamanin Buhari ne fa ake zuwa Camp Zero, inda babban gagarumin ɗan ta'adda yake, sai an tafi dab da za a kama shi a ce a dawo, kar a kama shi.
Dab da za a kama shi.
Yes. Kuma yanzu in kana tattaunawa sauran To wannan kuma su za su ba da labari, ka gane ko?
Ko akwai haɗari shiga gurin.
Amma ni dai na sani cewa wallahi waɗannan da suke wannan lalatar, awa 24 in dai za a ba wa commissioner of police na kowace jiha umarni na gaskiya, shi ma ya yadda na gaskiya ne, babu rainin hankali a ciki, a ce a daina, wallahi sai an daina. Muzammil, gwamnati ai ba aikin banza bace, gwamnati ba shirme bace, ba shiririta bace, ba wasan kwaikwayo ba ne, ba baragada bace, ba lalata bace. A jiya ne aka zubar da darajar gwamnati, aka wari wani yanki aka maida shi kasuwar da za a nemi kuɗi da rayuka, yanzu kuma kasuwar ta zo ta ci gaba. Ka gane magana da nake? Wannan abin da yake faruwa a arewa lalata ce. A zamanin Jonathan iskancin bai kai haka ba, duk tashi muka yan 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 yan, aka yi ta alƙunutu, haka aka yi, haka aka yi, ko ba ka ba, lalata ba ta kai wannan ba. Amma a zamanin
Duk kuma wanda aka riƙa saka aka ce wata kai wannan ba a masallaci.
Ai tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Lalatar Boko Haram ai da bambanci da wannan lalatar. Boko Haram da bambanci da wannan. A bone of contention na Boko Haram, in ka kalli salo da tsarin ta'addancin ba iri ɗaya ba ne, Muzammil. Ka gane ko? Irin wanda aka kyankyashe a yanzu real lalata ce, lalata ce ta zahiri a ƙasa, a ƙasa a ce wacce take da shugaba, wai wani ɗan iska wai ya je ya zauna wai yana cinikin ɗan ƙasar, wai a shekara 10 ana wannan iya shegen wai da gwamnati a cikin ƙasa. Duka da wayannan jami'an tsaron da kake gani, waɗanda yaƙi da 'yan zanga-zanga da kaman 'yan gwagwarmaya suka iya yi, ba abin da suka iya yi sai haka. A inda waɗannan masu mulkin suka iya ƙwarewa kenan, a ci mutuncin wanda bai riƙe bindiga ba. Ka gane ko? Ga inda ya kamata su je su yi aiki ba za su yi ba. Wallahi Muzammil, na gaya ma, umarni mai kyau awa 24 duk commissioner of police din a kowace jiha da ake wannan lalatar aka bashi aka ce a daina, wallahi sai an daina.
A daina ko a daina?
Wallahi ba a daina. Iskanci ne ai, ai iska ne ba suke yi ba. Ba su da training, ba su da ilimi, ba su da hanyoyin tattara bayani, ba su da hanyoyin raba sa. Suke zuwa suke iskanci, suke da ɗaurin gindin da baka isa ka je ka kashe su ba. Tun da ake wannan, in ka cire Halilu Sububu, ga ya mun wani sanannen ɗan ta'adda da aka taɓa kashewa. Kar fa ka manta fa akwai wata magana da National Security Advisor yayi, Malam Nuhu Ribadu, just a recent. Ya ce ya kamata mutane fa su gane ba fa yaƙi ake ba fa. Ba yaƙi ake, wayannan ƴan uwansu ne. Ƴan uwansu ne.
Kamar ya Haka yake?
Ka gane? Ba za a yaƙe su ba.
A fahimtar ka.
A'a, to ai ya faɗa. Bai fito ba ne ya ce ba yaƙi ake ba. Ka gane ko? Rikici ne na cikin gida. A daina saboda ba ƴaƴansa ake kashewa ba.
Abu ne da
Ba wani, ba wata hikima ba ba wata hikima.
Shi Kace yaƙi abu ne babba.
Babba ne mana.
Ka taɓa ganin ƙasa da ta san ciwon kanta ana kashe ɗan ƙasa, ana bidiyo, ana kashe mutane, ka ce ba abu ba ne babba? Wallahi tallahi, ƙasar da ta san darajar ɗan ƙasarta, a kan ran mutum ɗaya da ake irin wannan ta'annatin na rashin mutunci, za ta yi komai don kare mutunci. Kana ina ɗan Amerika aka zo aka ɗauke shi, aka biyo da shi ta Nijar, aka kashi Sokoto, a cikin awa 24 suka zo suka kashe 'yan ta'adda, suka ɗau kayansu.
To America Najeriya ɗaya ce?
Sai yanzu Ok, to shikenan.
Su suna da
Ai ina zuwa, ai inda nake son ka zo kenan, sun fi mu sanin darajar al'ummar su. Shi yasa ya kalle mu, shi National Security Advisor ya kalle mu ba kunya ba tsoron Allah, ya ga mana ba yaƙi ake ba, 'yan uwa ne waɗannan.
Kai Najeriya yaƙi?
Ka gane yaƙi? Eh, ai tun da yanzu ai duk wanda aka Ai a matsayin su na ƴan uwana, duk wanda na ga an yi wannan ta'annatin, a zuciyata ji nake yaƙi ake yi.
Haka yaƙi ake ba.
Ko a yaƙi ba irin wannan shirma, ka gane ko? Amma a fahimtar ka da tasu shine, ka gane ko, irin waɗannan ƴan uwa ne, kamata ya a zauna a rinka ciniki da su, za a baku kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a ci gaba da Eh, to shine fa to yaƙi.
yake Ba haka.
Ya min yadda yake nufi.
Abin da yake nufi, yanzu ba yaƙi, mutane su daina tayar da hankali a matsayin
Tunda ba rayukan ƴaƴansa, tunda ba rayukan, tunda ba, ina zuwa, tunda ba ƴaƴansa ake kashewa ba, tunda shi yanzu ya wuce wannan matakin, duk inda zai yawo sai da jami'an tsaro, ƴaƴansa in za su yawo sai da jami'an tsaro. Saboda haka ba yaƙi ake ba. Yanzu da za a kashe nasa, yaƙi ake yi. Kuma a dokokin Najeriya, duk wanda ya kashe, kashe shi za a yi, za a yi amfani da kowane irin makami a kashe shi. Haka doka ta tanada. Idan ma mutum yana ka gane wani abu, akwai yanayin da mutum yake fitowa da makami yana ta'annati, yana rigima da jami'an tsaro da za su zo su kare wannan abun, doka ta ba jami'an tsaro su yi amfani da ƙarfi su kashe shi.
Kenan an kuma
Nawa aka kashe? Dan daba ma a cikin unguwa yake zare makami, a zare pistol a harbe shi, sai dan ta'addan da ya koma daji ya riƙe AK-47 za a ce dan uwa ne, ba za a kashe shi ba? Ka gane ko? Wannan maganar ita take nuna maka ya kamata wanda bai fahimci wannan sabgar ba ma ya fahimce ta. Ya kamata ma a fahimce ta ma tun daga lokacin na fuskanci iskanci ne, lalata ne, suna da ɗaurin gindi, kuma ba za a daina. A wace ƙasa ka taɓa Yaushe za a daina?
Ba za a daina ba. Gashi ana ba
Ina zuwa, wani ƙoƙari ake yi drama. A wace ƙasa ka taɓa ganin ana irin wannan ta'annatin, mai ba wa shugaban ƙasa shawara ya fito yana cewa ƴan uwa ne?
Wai kana da wannan magana tasa, ka ji magana?
Ake ba. A to ai na faɗa, ai ana jina, duniya ce take jina. A zo a ce in ba da ita mana, a zo a ce in ba da ita mana. In kuma kana so a kunna masu sauraro, sai a kunna musu su ji.
Allah ya kyauta.
A kunna musu.
Barista, ka ji mu da comrades muna batun maganar tsaro da yadda ya taɓarɓare.
Sosai.
Kai ya ka kalli wannan matsalolin da suke faruwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato matsalar insecurity a Najeriya ba abin da za a ce da shi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda kuma idan ka kalli matsalar shi wannan tsaro, ba inda ike zaɓaɓɓaka ike ci da wuta kamar arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya kuma zaka ga kowanne da irin nasa salon matsalar tsaron da aka haddasa musu. A idan ka kalli arewa maso gabas, North East kenan, abin da ya shafi su Maiduguri, su Yobe, zaka ga matsalar tsaro da ake kuka da ita, ita ce ta 'yan tada ƙayar baya. Kuma idan ka kalli wannan matsalar, ɓarnar da wannan matsalar ta yi wa Najeriya, musamman a abin da ya shafi jami'an tsaro, to ko a lokacin da aka yi yaƙin basasa ba a kashe military officers, superior military officers, manyan sojojin Najeriya. A soja akwai abin da ake cewa da shi rednecks, waɗanda suke da wani ɗan maɓallaye ja a wuyansu, shine da Hausa in mutum ya gawurta ake ce masa jan wuya. To a soja wanda i kai rank ɗin colonel shine i zama redneck.
To daga nan aka samu wajen wuya.
To waɗannan jan wuya ɗin, ka fuskanta ko, daga fara wannan yaƙin na Boko Haram zuwa yanzu, ka fuskanta, at least an kashe general general, brigadier generals kenan, one star generals, at least guda huɗu. An kashe colonel da lieutenant colonel at least sun kai guda takwas lokaci mabambanta. Allah ne kaɗai isan adadin kuɗin da aka kashe kamun a samar da waɗannan general colonels da matsayin da suka kai na ƙwarewa da iya yaƙi.
Kai su ga wannan mukamai.
Abin da zai baka takaici, ka fuskanta ko, waɗannan zaƙaƙuran sojojin namu da suka sadaukar da rayuwarsu domin Najeriya da ni da kai ta zauna lafiya, ka fuskanta ko, da yawa ba wai hari suke a wajen kai hari ake fin ƙarfinsu ba, a'a, su 'yan tada ƙayar baya lamarinsu ne ibirin ƙasa, su suke fitowa farautar inda sojojin suke su bi su kashe su. Kuma yanzu idan ka tsaya da ka fara wannan A ce a manya-manyan mayaƙan su 'yan tada ƙayar baya za ka iya kawo top commanders irin wannan generals ɗin da aka ce an neutralizing, yanzu ba sa nan. Yanzu of recent, General Bremo Hussaini, kwanan nan har sansanin su 'yan ta'adda suka zo suka kashe shi, sannan suka kashe kimanin gallant military officers mutum 18. Ka fuskanta ko? Wanda a duk ƙasar da aka ci gaba, kaga yanzu kwanan nan aka ce sojoji sun kai hari a wata kasuwa da aka kashe kimanin mutum 100 da 'yan kai, wanda kima irin wannan harin da aka kai duk duniya sai da Allah ta yi Allah wadai da shi, harin da Amerika ta kai a makaranta a Iran. Amma wannan shiru kake ji, malam ya ci shiruwa, kamar ba mutane masu numfashi aka hara aka kashe ba. Kuma sojojin nan kamata yi wannan hari da ake kaiwa na sama shi ake ce masa air support. Mafi yawa a yaƙi, kai idan ka kai hari ko aka kawo ma hari, kai sojan ƙasa kana cikin matsala, to za ka yi waya da base ɗinku a taso jiragen yaƙi su zo su fata-fata da waɗanda suke kawo hari, sannan su ba wa na ƙasa kariya. Amma sojojin Najeriya ba su samu irin wannan alfarmar ba. Amma irin wannan barin wutar da ike kashe mutane da yawa, ba za ka ji ya faɗa akan 'yan ta'adda ba, a'a, yana faɗawa ne akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Kaga an yi na Tudun Biri, ga wannan ba zai irgu ba a arewacin Najeriya. Kuma wani abin takaici da zai baka takaici, a yanzu at least ina da list ɗin at least generals, colonels ya kai mutum 10 da aka kashe, duk 'yan arewa ne.
Yan arewa.
Akwai Colonel Abu Ali, akwai Ɗahiru Ciroma, akwai wannan Usaini Burama, akwai Dizarma Zirkisu, ɗan Adamawa ne, ka gane ko? Akwai Ibrahim Sakaba, akwai Brigadier General M Uba, Musa Uba, da shi ɗan jihar Kano ne. Kuma abin takaici a mutuwar General M Uba, kafin a kai ga jallin a ce an kama shi, ya yi aika saƙo na WhatsApp zuwa Defense Headquarters cewa ga matsalar da Ga matsalar da ike ciki, ga wajen da ike, amma rashin sakaci da shakulatin ɓangaro da matsalar tsaro, ka fuskanta ko?
Zuwa ma'aikatar tsaro ta Najeriya.
Wannan general ɗin sai ga labarin ya yi leaking ga hannun 'yan jarida, sai ga shi 'yan jarida sun buga a jarida. Wannan ikirawo hankalin 'yan tada ƙayar baya, ashe akwai wani babban soja da ya ɓata, to bari mu bincike shi duk inda muke. A sadaka suka samu location ɗinsa.
Kamar abin da ya faru a Iran dai.
To.
Amerika ta kawo hari, jirgi ya faɗi.
Bari in gaya maka.
Iran ta fito neman sa, Amerika ta zo neman sa.
Ai shi ne nake gaya ma, inda aka san ciwon ɗan ƙasa. Yanzu jirgin yaƙin Amurka aka jeho shi mai pilot guda biyu. Saboda haka ɗaya pilot ɗin aka zo, dama akwai abin da ake ce masa rescue team, cewa
Tawagar kawo ɗauki.
Ɗauki na a ceci wanda ya faɗa cikin matsala. Kaga dai faɗan da ake yi, faɗa ake yi na yan jefe-jefe, su za su zo daga sama su kawo hari, su kawo hari daga wata ƙasa, Iran ta mai da martani. Ba a zo faɗa na gaba da gaba ba. Karo ɗaya da aka yi wannan faɗan na gaba da gaba da Iraniyawa da sojojin Amurka, shine wannan 'yan rescue team da suka zo su kuɓutar da sojansu. Ka fuskanta ko? Ɗaya sun ɗauke shi, ba su ga ɗaya ba. Da suka ƙara dawowa a ƙoƙarin a kuɓutar da wannan, sai da aka ƙara rikito da jiragen, sai da 'yan Iran suka ƙara harbo jiragen yaƙin Amurka.
Guda uku.
Guda uku. Amma su Amerikawa ba ta jirgin su suke ba, a'a, wannan Mahimmancin ran wannan colonel ɗin sojan.
Mahimmancin ran.
Finally, duk wannan asarar da suka yi ta dukiya da rayukan wasu sojojin, sai da suka cimma burinsu. Yau da a ce ga lieutenant colonel aka ga colonel a mukamin kamar shi ne group captain a munan sojan Najeriya, mai irin wannan mukamin na sojan sama a hannun Iraniyawa suna tatsar bayani a hannunsa, gwara sun rasa komai. Kuma Najeriya da nake gaya ma, sojojin Najeriya ba mata ba ne, zakakurai ne, jarumai ne. Sai ka rasa dalili, makami 'yan ta'addan nan suka fi su da suke zuwa har gida su ne musu fajasu kilalar diyari, a dinga zuwa gida gida, bariki bariki, ana rugudan wuta, ana kamawa, ana kashewa. Amma ka duba irin jarumta fa da sojojin Najeriya suka yi a kwanan nan.
An kai yaƙi harin juyin mulki Kwatano. Ka fuskanta ko? Ta kai 'yan juyin mulki sun yi nasara, sun shiga gidan talabijin, national television. Ka fuskanta ko? Suna sanarwar cewa sun kifar da gwamnati. Amma da ike Najeriya zakakura ce a wajen kare demokuraɗiyya. Faransa tana magana kan kace me wannan air support da sojojinmu suke buƙata in sun shiga matsala. Sojojin Najeriya sun fara kai hare-hare ta sama cikin Jamhuriyar Kwatano. Kan kace me wannan, ground army na ƙasa sun shiga. Kan kace me wannan, madugun 'yan juyin mulki da duk 'yan juyin mulki an ragargaza su, an kore su. To irin waɗannan makaman, irin waɗannan jarumtakar shine babu shi idan sanda za a yaƙi ta da ƙayar baya, sanda za a yaƙi 'yan bandit da suke cikin dajijjika.
Ai su 'yan uwa ne.
Ka gane ko? To amsa ni a wajena akwai wannan jarumtakar, akwai wannan kwarewar, kawai dai waɗanda suke da madafun al'amura ba su da will power, babu cikakkiyar niyya ta gaskiya a karo abin nan. Ina gaya ma, akwai Laftanar Kanal K Yusuf, shi ma an kashe shi. Akwai Laftanar Kanal Biyu Umar, ka gane ko? Akwai Laftanar Kanal O Musa, ka gane ko? Akwai wannan Kanal Faiko Sa'idu. Sannan kuma akwai Laftanar Kanal Z Manu. Zaka ga majoritin su 'yan arewacin Najeriya ne. To saboda haka gwamnati ya kamata ta shiga ta yi abin da ya kamata. Ka ga matsalar da abin da yake cin rayuwar mutane a ɓangaren North East, to kuma sai ka dawo North West, arewacin Najeriya maso yamma, wanda kuma nan ka duba akwai jaridar a Punch ta 17 ga watan April da muke ciki, ta yi rahoto a inda take magana cewa, ka gane ko, akwai wata kamar ƙungiya ta Human Rights Watch ta yi magana cewa adadin kidnapping da ake yi a Najeriya, to a cikin 100, 60 ana kidnapping ɗinsu ne a arewacin Najeriya. 60%. Saboda haka duk mutum 10 da aka kama, shida daga cikin 'yan arewacin Najeriya ne. Saboda haka jaridar ta yi breakdown ɗin cewa idan ka ɗauki jihar Zamfara, eh, ta yi ƙididdiga, idan ka ɗauki jihar Zamfara ita kaɗai, ka gane ko, at least akwai yanzu mutum 1,203 a hannun 'yan ta'adda. Kuma kana ganin yadda ake nuna 'yan ta'addan nan suna cin mutuncin bayan Allah. Yanzu kwanaki akwai wani ɗalibi da na ga an kama, an kwantar da shi rigingine, ɗan ta'adda yana tsalle, yana tsalle, yana kwaɓar ƙasa akan ruwan cikinsa. Ban iya kallon wannan clip ɗin ba, saboda duk mai imani, ka gane ko, saboda me su waɗannan 'yan ta'addar gani suke in suka yi wannan ta'addancin, suka wulaƙanta mutum, shine zai sa ba shiri ba zato iyayensa za su tara kuɗi da uwansa da makusanta domin a fanso shi. Yanzu akwai ɗalibi ɗan University of Jos, na ga ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ba wa gwamnatin Najeriya wa'adi cewa duk abin da za ta yi mai yiwuwa ta je ta kuɓuto da wannan ɗalibin. Ɗalibi ne yana karatu, sannan kuma yana hanyar aiki na gyaran kwamfuta. Wani ya kirawo shi cewa zo kai min gyaran kwamfuta, keyboard ɗina yana da matsala. Ka gane ko? Tafiyar da zai je ya ɗan samu watakila abin da bai fi 2,000 zuwa 3,000 ba, ya ɗauki aniya daga Jos zai tafi Zaria, kafin ya karasa aka tare shi a hanya. Shi ma an nuna ga 'yan ta'adda. Kuma abin mamaki, shi wanda ga 'yan ta'adda suna dukansa da itatuwa, kuma duk ba wanda ya rufe fuskarsa, kuma al'umma sun san waɗanda suke Eh, kuma al'umma sun san, duk ma an san su sunayen.
Kenan ba sa tsaro.
Wai ba
An san garin su, ɗaya daga ciki ana cewa ɗan Toro Local Government
Kana magana rufe fuska, mutanen da suna da social media handle nasu, suna shiga group group na WhatsApp, suna wato lalatar ba. Shi yasa ka ji na gaya ma, in ka cire sunan da na gaya maka lalata ce, ba wata suna da zaka sa wannan abu. Lalata ce wacce aka zuba mata ido da gangan take faruwa, wacce ba a so a magance ta ba, wacce in aka so a dakatar da ita wallahi ba za ta wuce sati ɗaya ba. Kar ka manta a zamanin Yar'Adua, sorry barista, kan Yar'Adua ya tafi Brazil, umarni ɗaya ya ba da, kan ya dawo aka kama shugaban Boko Haram. A lokacin da gaske ake yi, kan ya dawo aka kama shugaban Umarni ɗaya da zai tafi Brazil, ai na gani a lokacin yana magana cewa kan ya dawo a tabbatar wannan abin, ai wannan yana ba IG instruction da sauransu.
Umarni ɗaya kamar ya?
Kan ya dawo sun kama shugaban Boko Haram.
Amma kamar lokacin Buhari, akwai sanda Buhari ba da ina ji shugaban Ya je ya tare a wasu jiha.
Ka gani? Da Allah, da Allah. Ai ina ga Wato
Benue.
Ya je ya tare.
Wato bari ga
Amma ya ce duk shugabannin sojoji su koma North East, Maiduguri, su mai da headquarters su koma ba.
Muzammil, Tsaron Najeriya Da economy na Najeriya ya fara samun lalacewa ta yanayin yadda ko ɗan firamare ka ba shi kula da wannan harkar ba zai abin da aka yi a zamanin Buhari ba. A lokacin waɗannan abubuwan guda biyu suka lalace. Security na Najeriya ya karye, harkar da ta shafi bayanin sirri ya karye. Bari in gaya maka wata magana, in ana maganar bayanin sirri, information, babu abin da ya kai information muhimmanci a harkar tsaro. Duk duniya yana ɗaya daga cikin abin da gwamnati take mai da hankali a kansa. A zamanin Buhari baya aiki. A zamanin Buhari duk kusan ta'addancin da zaka san an yi, ina tabbatar maka akwai bayanin cewa za a yi, kuma abin ya zo ya faru. A zamanin ne harkar nan ta zama kasuwa, wanda kasuwar a yanzu ta yi girman da ake ganin cewa masu cin wannan kasuwar sun fi ƙarfin a iya yaƙar su. Su wasu ba wato idan ka tsaya ka kalli irin maganganun da suke fitowa daga bakin waɗanda su ne za su iya tsayawa su yi tsayayya a kawo ƙarshen wannan abin, abin sai ya maka ciwo. Shi sa a yanzu nake ƙara maimaita maganar da shi da NSA ya faɗa. Ai raini ne, cin zarafin al'ummar ƙasa ne a daidai lokacin da ake musu irin wannan ta'annatin, irin wannan magana ta fito daga
Amma abin da ya faɗi magana, akwai abin da ake cewa contextual ne.
Ya da Allah, magana wannan maganar wannan wannan bayanin, to sai dai yanzu ban san da wani irin fashin baki zaka yi wannan bayanin ba is very clear.
Ana duba
Abu ne wanda a bayyane yake a zahiri, kuma da Hausa aka faɗa, ba da Turanci aka faɗa ba, ba da wani yare aka faɗa ba.
Amma a wani yanayi Me ya jawo wannan?
Yaren iyayen To nake ji baya cikin hayyacinsa abin da kake son cewa kenan.
A ba haka nake.
To wani irin yanayi? Abin da magana da aka faɗa da Hausa.
Taro ne, taron akan me ake magana?
Addila ne ana tattaunawa da 'yan jaridu. Addila ne ana tattaunawa da 'yan jaridu. Yau ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mutum yana wannan ta'annatin, ba ɗan uwana ba ne. Kuma zan yi iya ƙoƙari in ga cewa an kawo ƙarshen rayuwarsa. Ina so ka gane wani abu. A kowane yanayi bai kamata wannan magana ta fito ba. Bai kamata a rinka samun tausayi daga wajen manya akan waɗannan mutanen ba. Waɗannan mutanen fa, Muzammil, ba abin da suka iya ba. Su katin waya ba su iya sawa, waɗanda suka kama su su suke sa musu katin waya. To ta ya za a yi sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da ake kashe kuɗi maƙudai a je a musu training, ake kashe kuɗi wajen yi musu abubuwa da dama, sannan kuma a ce wai ga baki ɗaya waɗannan mutanen da ba su wuce su 1,000 ba, wai sun yi defeating security na Najeriya sama da shekara 10? Don girman Allah, wannan wani irin cin zarafin ƙasa ne, wani irin cin mutuncin ƙasa ne? Yanzu yanzu nan barista ya gama gaya ma da aka kawo barazana da take da alaƙa da mulkin su, a cikin awa da bai wuce awa 48 ba har sun isa Kwatano. An yi ruwan bama bamai. A lokacin ba a yi kuskuren jefa wa farar hula ba, ba a yi kuskuren komai ba, a gaza cin musu ba. A lokacin su waɗannan da suka ji mulki ba ƴan uwa ba ne. Sojojin Najeriya su suka yi wannan zakwakwarancin, kuma wayancan sojojin da suka yi wancan juyin mulkin sun fi waɗannan fa kaban jahilan nan da suke wannan ta'annatin arewa maso yammacin Najeriya. To dan me ba za mu kalli wannan iskancin da ake arewa maso yammacin Najeriya mu ce lalata ba ce? Lalata ce. Saboda haka mun yi kuskure, azzalumai da macutan malamanmu da suke shiga rigar siyasa a baya suka ɗaura gindin waɗannan abubuwan sun cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da su.
So bara mu je barista ya karasa, ya fa wasu jawabai masu muhimmanci. Barista, saboda ya shigo.
To.
Kana ba da misali shi wancan ɗalibi da aka tare har wani yana takarwan cikinsa. Kace ga fuskokinsa nan ana gani.
Kuma ba abin da ya faru. Yanzu ka duba wannan jarrabawar JAMB da za a yi a jihar Benue, ɗalibai sun tafi domin su rubuta jarrabobinsu, amma waɗannan miyagun bayin Allah ashe sun ɗana wa lokacin jarrabawa, aka yi abducting ɗin numbers of students, yanzu suna daji.
15,000 ne.
To saboda haka wace irin ƙasa ake ciki? To kaga idan ka kalla a adadin da ake bayarwa a Kaduna, akwai at least yanzu mutum 629 a hannun 'yan ta'adda.
Can a Sokoto da kace mutum 1,000 ko Zamfara?
Zamfara. A Katsina, kamar inda ita wannan jarida ta Punch take magana, akwai mutum 566 a hannun 'yan ta'adda. To saboda haka duk idan ka kalli waɗannan ta'addanci da suke faruwa a Najeriya, za ka ga shi ma harkar kidnapping ba inda i raga-raga da ita kamar arewacin Najeriya, musamman North West. Kaga ba wai a kidnapping ɗin kaɗai aka tsaya ba. Idan ka karya ƙashin bayan noma arewa maso yamma, to ka karya al'umma, ka karya mutanen Zamfara, ka karya mutanen Katsina, ka karya Sakkwatawa, ka karya Katsinawa, ka karya mutanen Kaduna. Ka fuskanta ko? A inda a North West ake da ɗan respite ɗin wannan rashin matsalar ba ta yi kamari ba shine Kano da Jigawa. Shi ma dalilin saboda ba dajijjika inda mugayen da suke zuwa suke fakewa a cikin al'umma, suke fakewa da dajijjika suke cutar al'umma. Kuma dajin nan da kake gani, mutanen nan fa ba zuwa suka yi suka koyi strategy, dabaru.
Na yaƙi ba, ba zuwa aka yi musu training ɗin harbi ba, ba makaranta conventional makaranta suka je ta koyar da yaƙi ba. Kawai ta'addanci ne da abubuwa wanda sojojin Najeriya suna iya zuwa wasu ƙasashe su je su yi defeating ɗin conventional army, sojojin da suka je suka koyi training, suka koyi yaƙi a karance. To ta ina za a ce ba za su iya defeating ɗin ƙarar da waɗannan 'yan ta'addan ba? Sannan idan ka kalli arewa maso tsakiya, North Central, to rikicin addini da ake son a tayar a arewacin Najeriya, a nan kuma i katutu ha kawai sai a je settlement ɗin. Kamar yanzu in ka kalli, ai hantsi ne leƙa gidan kowa, kashe-kashe a Najeriya. To amma haka kawai sai ka ga, al misali, akwai jihohi da idan aka farmaki wanda ba musulmi ba ko kuma aka farmaki musulmi, to tabbas sai ka tayar da yaƙi a wajen. Kamar yanzu idan ka samu Plateau, idan ka samu irin su Benue, ka fuskanta ko, idan ka je irin su Kwara, to kuma a nan abin da aka yi, aka tsananta wajen kai hare-hare, wanda shi kuma zai ci gaba da haifar da kiyayya, zai ci gaba da haifar da kin juna, tarzoma a cikin al'umma, wanda kaga duk gabaki ɗayan nahiyoyin arewacin Najeriya yanzu ci suke yi da wuta. Idan kuma ka koma can ɓangaren kudancin Najeriya, South South, za ka ga sun yi a baya, sun yi su haɗu da matsalar 'yan Niger Delta, amma Malam Umar Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama, kafin ya tafi, ka gane ko, sai da yi musu maganin wannan matsalar, ibada amnesty, ya mai da yaran 'yan ta'addan suka koma 'yan makaranta da shauransu. Idan ka kalla a ɓangaren inda ya shafi gabacin Najeriya wajen Iyamurai, dama babban matsalar su ita ce ta 'yan IPOB. Tun da aka kwamushe wannan Nnamdi Kanu, ka gane ko, wannan unknown gunmen da ake faɗa, masu harbe mutane ba su ji ba ba su gani ba, abubuwan su alkadarin su yayi ƙasa. Kuma nahiya guda ɗaya da take zaune lafiya yanzu a Najeriya, take bacci da munshari, shine South West, ɓangaren Yarabawa, ɓangaren da shugaban ƙasa ya fito. Za ka ga ni to me, ka gane ko, abubuwan sun amfani da basira, sun amfani da ilimi tun
Su sun wa kansu tsari kenan.
Ka san akwai lokacin da aka kashe 'yar Abraham Adesanya. Akwai lokacin da aka kashe, aka kama tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, Olu Falae. Tun da aka kama shi ya fito ya ce shi bai san menene gabar da take tsakaninsa da makiyaya ba, bai taɓa musu komai ba, an zo har gidan gonarsa an tafi da shi. Wannan abin shi ya faɗakar da Yarabawa cewa su ba za su bar wannan iskancin Ya zo ya ci gaba da dabdala a gidajensu ba.
ya ci gaba.
Shi ne suka fito da Amotekun Security Outfit, wanda ba irin Allah wadai da bai da wannan Amotekun din ba, tunanin za a yi amfani da shi a ɓangaren siyasa. Amma suka tsaya suka jajirce, jihohinsu guda shida ɗin nan, cewa in 'yan sanda na gwamnatin tarayya ba za su yi ba, in sojoji ba za su yi ba, to mu mutanenmu da muka tanada, suka tanada, suka ba su makamai, za su wanzar musu da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi isa Amotekun ta dage ta yi aiki na gari, ka fuskanta ko, yanzu kowa ido biyu yake yin bacci. Wanda kuma arewacin Najeriya, jiha guda 19 da muke da ita a Najeriya, muka fi ko ina yawan jihohi, ka fuskanta ko, kuma aka fi ko ina matsala. To ko ai gwamnoninmu su ne a ala da su yi karatun ta nutsu, ka fuskanta ko, ta yaya za a yi su fitar da al'ummarsu daga cikin wannan kangin kashe-kashen. Amma kowanne daga cikinsu, banda abin da ya shafi masa'uliyar siyasarsa, ka gane ko, ya za a yi idan term ɗin ƙarshe yake a gwamnati mai zuwa i zama minista, ya za a yi in a term ɗin ƙarshe yake gwamnati mai zuwa i zama sanata, ya za a yi in a term ɗinsa na farko yake, ya za a yi ya ci second term. Abin da ya dame su kenan. Amma abin da ya shafi masa'uliyar tsaron Najeriya, abin da ya shafi masa'uliyar tsaron talakawansu, abin da ya shafi lafiyar al'umma, zaka ga zai are lagging behind. Saboda haka Ni abin da nake, wato ka fuskanta ko, Yarabawa Zaka ga dama Allah ya faɗa, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira.
A mota kuɗin nan.
Duk wanda Allah ya bashi hikima, ilimi, Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Tazara da suka yi wa mutanenmu a ɓangaren ilimi, sophistication ɗin cewa wanda zai zo ya zama gwamna, wanda zai zama sanata, wanda zai zama ɗan majalisa, sai wanda ike kwararre a ilimi, sai wanda ike yana da mai faɗa masa ya ji, sai wanda yake da hangen nesa, ba kowane tarkace ba. Ka fuskanta ko? Saboda haka kuma al'umma su yi wa kansu karatun ta nutsu, ka gane ko? A dinga zaɓar waɗanda suke da interest ɗin al'umma a tsakiyar zukatansu, a dinga zaɓar waɗanda za su hana kansu bacci, su hana kansu kwanciya cewa sai al'umma su ta zauna lafiya. Amma wannan abubuwan, wallahi tallahi, babu faɗuwa a ce dukkan grant ɗin da ake kawowa, in aka ɗauke abin da ya shafi lafiya, ilimi da sauran basic abubuwa, a ce an tafi da shi a kula da rayuka, a kula da walwala, a kula da jin daɗin al'umma. Idan ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman a sashi na 14, abin da yake cewa, "The security and welfare of the people shall be the primary purpose of the government." Duk duniya, tsaro, jin daɗin al'umma shine manufa ta farko. Duk barin wutar da ake yi a Gabas ta Tsakiya, ka gane, tsakanin Isra'il da Iran, kowa al'umma sai yake son ya samawa ci gaba. Isra'il ba ta son Iran ta samu makamin nukiliya saboda tana ganin in ta sama barazana ne ga al'ummarta. Iran gani take yi in ta samu makamin nukiliya, wannan zai zame mata kariya, zai zame wa gabaki ɗayan ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ka gane ko, kariya daga ci gaba da mamayar da Isra'il take. Saboda yanzu burinsu na gaba shine in suka gama da su, Turkiya za su hara. In suka gama da Turkiya, to wallahi tallahi Ai kaga ita ba ma a Gabas ta Tsakiya take ba.
Pakistan.
Duk wannan Greater Isra'il da suke cewa har Madina sai sun mamaya, a dare ɗaya za su yi wannan abubuwan. Ka fuskanta ko? To saboda haka idan ka kalla duk wannan abubuwan da ake yi a Gabas ta Tsakiya, kowa al'umma sai yake samowa abun nan. Ko me ne ke baccin me kuke yi ba za ku tashi ku samowa al'umma ku matsala ba, maslaha ba? Wani aiki kuke yi ba za ku hana abun nan ba? A mota kwam ta taka rawan gani, ka fuskanta ko? A arewa, north east, ka gane ko, yanzu fa wasu daga inda labari yake zuwa wasu jihohin, ka gane ko, ragowar militant na Niger Delta suke ɗaukowa su kawo su yi musu aikin security. Me kake yi matasan ka ba za ka ba su aiki ba? Me kuke yi ba za ku haɗa wata ƙungiya da za ta zamanto tana can kafin a yi state police ta zamanto, ka gane ko? Ai shi da ɗan gari akan ci gari. Kuma ka gane, akwai wani karin magana na abun nan cewa na Iyamurai da suke cewa, "If you want to know about the ground, ask the squirrel because it lives there." Duk labarin da kake so na ƙasa da abin da yake yawo a ƙarƙashin ƙasa, ka je ka tambayi kurege, shi yafi kowa sanin hanyoyi saboda anan yake rayuwa. Saboda haka maganin matsala da take Zamfara, Zamfarawa su suka fi sanin 'yan ta'addan, su suka fi sanin maɓoyarsu, su suka fi sanin, sun san juna a ƙauyuka. Yan Zamfara ya kamata ka yi amfani da su, ka ba su training, ka ba su makami. Abin da yake faruwa a Katsina, yan Katsina suka kamata. To saboda haka yan arewa, gwamnonin arewa, ku farka, dan a yanzu bacci kuke yi. Kuma wannan baccin in kuka ci gaba da munshari, to al'umma ku, ka fuskanta ko, ruwa zai ci al'umma.
Barista, Kana wannan maganar, akwai gwamnan da ya fito ya ce kalubalen da yake fuskanta akan yaƙi da 'yan ta'adda ba ƙarami ba ne, wanda ya kasa faɗa cewa a wajen suwa yake fuskantar kalubalen. Yau gashi nan waɗanda ya kamata a ce su tsara ƙasa ya haɗa kai da su, ƙoƙari yake su ƙara komawa ma zaɓe. Ko ba haka aka yi ba? Saboda ko waɗannan gwamnonin, ka daina maganar su, ba kishin al'ummar su ne a gaban su ba. Gwamna ne zaka ji yana cewa wai dan yana kare al'ummarsa ba ƙaramin ƙalubale yake samu ba. Wa yake baka kalubalen? Wato shi sa abubuwan da ake mana ba wai ake mana ba ai.
Sosai.
Kwamar mu kalli batunmu na biyu na hawa na farashi da ake cewa inflation ya je kaso 15. Kuma a daidai wannan gaba sai na ga majalisar dattawa ta ba da sanarwa cewa a nemo mata, a kamo mata Mele Kyari. Akwai kuɗi da suka ɓata da muka yi magana akan shirin a cikin shirin nan, tiriliyan 210 da suka ɓata. Yanzu majalisa ta buɗe fayil ɗin. Kuma kuɗin nan sun ɓata ne daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2023. Ma'ana shekaru 6n ƙarshe na gwamnatin Buhari. An nemi tiriliyan 210 Ko sama ko ƙasa babu, kuma a kamfanin NNPC kaɗai.
Muzammil, kuɗaɗen da ake zargin an sace a gwamnatin Buhari kawai, inda za a faɗaɗa bincike kuma a samu tsayayyen gwamnati jajirtacciya ta tsaya ta yi tsayayya wajen ganin cewa kuɗaɗen nan sun dawo, ina tabbatar maka za a biya bashin Najeriya, kuma sai sun zama kasafin Najeriya daga nan kusan har shekara 10.
Saboda
ina tiriliyan 210, kasafin Najeriya na shekara nawa ne? Nawa ake kasafin? Duka ba tiriliyan 50 ake ba? Tiriliyan 210 kasafin Najeriya na shekara nawa ne? Ka gane, na wajen shekara 5 ne. Ka gane ko shekara 4. Saboda haka wannan fa kana magana sector ce guda ɗaya. Ina ka bar CBN? Ina ka bar FIRS? Ina ka bar kuɗaɗe waɗanda kawai ake ɗiban su ba sa cikin kasafin kuɗi, majalisa bata sani ba? Ai bai ma kamata ma majalisa ta mai da hankali akan wannan abin kaɗai ba. Ina kuɗin da aka ɗiba haka kawai ma majalisar ta takwas, majalisa ta tara, wacce gabaki ɗaya bata san an yi ba, aka kawo mata a ƙarshen da za ta tafi wata 6, aka ce ga mu, ni shugaban ƙasa na saba doka, na kashe kuɗi da ya kai wajen naira tiriliyan 30 da wani abu, babu, ba sa cikin kasafin kuɗi, majalisa bata sani ba, saboda haka ina son ku saba doka ku rattaba min hannu cewa kun san an kashe. Kuma suka saba doka suka yi hakan. Ina majalisa ta 10 take ba za ta yi wancan karatun baya ba? Shin Ahmad Lawan baya cikin majalisa a yanzu? Ba a zamanin shi aka yi wancan bakin aikin ba? Shi sa na gaya maka, na ce ka gane ko ka gane, wato ka gane badakalan Najeriya tana da yawa, musamman a lokacin da aka buɗe ƙofar a yi ta ba kunya, ba jin tsoron Allah, ba jin tsoron ƙasa, ba jin tsoron kowa. Ka gane ko? A zamanin da aka kyankyashe kowace irin ɓarna a Najeriya, wannan tsohon yanzu ya ɗora. Bari in baka wani misali. Saboda tsabagen rashin tausayi, Muzammil, ka duba ka ga halin da al'ummar Najeriya suke ciki, ka duba ka ga irin musifar da talaka yake ɗanɗanawa. Gwamnati ta janye mai tallafi ta kowace irin fuska. Gwamnatin Najeriya ba ta wa talaka komai, Muzammil. Ba ta ba shi ruwa, ba ta ba shi wuta, ba ta ba shi ilimi, ba ta ba shi tsaro.
Ana yi mana, sai ka ce kai baka gamsu.
Da Allah ina so bari tambaye ka, ka gaya mun gwamna ko shugaban ƙasar da yake kai ɗansa makarantar da yake kai 'ya'yan al'umma.
Ba mu kai makaranta ai.
Saboda haka ilimi ai da babu to abin ai duk abin da zan baka wanda ba zan iya amfani da shi ba, shi da babu duk ɗaya ne, domin lalacewar abin ta kai ni ma ba zan iya amfani da shi ba.
Sai na ce ana yi, sai dai kai ka ce
Saboda haka in har ina ƙaunar ka, in baka abin da zan iya amfani da shi mana, sai abin da ni shara ne a wajena. Saboda haka babu ne a wajena, ya zama mun matsala, so nake in fidda shi. Ka gane ko? Shi sa na gaya ma ba abin da gwamnatin Najeriya take wa talaka, talaka shi yake kula da kansa. Amma saboda tsabagen rashin tausayi, Muzammil, yau a ce kololo abin da talaka yake iya dogaro da shi shine muhalli. A daidai lokacin da ɓangare guda ɗaya ake sata tiriliyan 210, a daidai wannan lokacin gwamnati take karɓar kaso 52 cikin 100, ko kuma take ƙara wa talakan ƙasa kaso 52 cikin 100 na kuɗin siminti da ya siya. A nan teburin shekara ɗaya bayan mun yi wannan hira, ina mamaki ba wai sai yanzu abin yake trending, kowa yake sani. Yau Muzammil, idan na tsaya ne tunani ne lissafi, na ce talaka da zai iya gina gida irin gidan nan da ake ginawa kwata 30 by 30, wanda ake ginawa idan kai 'ya'ya su fito waje su kwana. Ka gane ko? Shi ai magana, ka gane ko? Duk ku fito waje, ka gane ko? To idan yau talaka zai gina wannan siminti kawai a lalace sai ya sai guda 250. Siminti 250 in zaka lissafa tun daga kan in dai za a yi shi da kyau, za a yi foundation, za a yi block work, za a yi plaster, za a yi komai da komai, a yi dressing, a zo a yi soak away, a zo a yi komai da komai, gida ya zama gida, sai ya ci wannan simintin kwata ɗan ƙaramin gida 250. Siminti 250 a yanzu yana naira 12,000. Idan ka lissafa za ka ga na nawa kenan? Na naira miliyan 3. A cikin wannan miliyan 3, idan ka ɗau 52% na kuɗin wanda gwamnati take ɗauka ita ake bawa, ya tashi wajen naira miliyan 1,560,000.
Ka ba gwamnati
Ka ba gwamnati wannan nata ne, tana tatsarka. Ka sai simintin talaka fa.
Ya aka yi aka samu gwamnati ake
Kana ji, kana ji, Dangote ne ya faɗa, ai ba ɓoye faɗa ba, teburin ɗaurin ɓoye an tattauna sama da shi sa na gaya ma ina mamakin yanzu abin yake trending a ɗaurin ɓoye mun
A lokacin cewa ya a cikin kaso 100, kaso 60 na kuɗin siminti gurin gwamnati.
a cikin 52, 52 yake magana, 52, ina da bidiyon 52. Kaga idan misali talakan da yake yin gida da ƙyar ya kwata a da yana siyan simintin saboda masifa, simintin da ya kamata ya siya, Muzammil, bai kai na bai wuce na miliyan 1,400,000 da kaɗan ba, amma gwamnati ta ƙara masa miliyan 1,560,000 haka kawai.
A iya siminti.
Ka gane ko? A iya siminti kawai da zai gina gida kwata, gidan da idan ya haifi ɗa sai dai ya fito waje kwana, gidan da a irin wannan yanayin, Muzammil, ba zai iya rayuwa a cikin gidan ba, sai dai su fito waje. Amma kaga shi ake sa wannan.
Irin yaran nan masu gigin aure waɗanda suke zuwa su kama irin wannan gidan su To, irin yaran nan masu Irin yaran nan da suke lafta aure, ka gane ko?
A ba dai gigin aure ba, lokaci ne. Lokacin aure yayi, aure. A yaro ne sai auren fari amma bai san inda zai samu gidan da zai zauna ba.
Kan mu To yanzu bari in gaya ma, to bari in ƙarasa maka. Kaga yanzu ba dalilin da zaka kashe gidan da ya kamata ka kashe bai wuce naira miliyan 8 ka gina shi a baya, sai ka kashe wajen naira miliyan 15 sannan ka gina shi. A da zaka ba da hayarsa naira 300,000, 250,000, yanzu nawa zaka ba da? Naira miliyan 1.
150 ma ake.
Ka gane ko? 800, miliyan 1. To ka gaya min cewa nan gaba kaɗan mutanen nan a tsarin da suka tura ƙasar nan, ba dole ma a samu sake-saken aure ba, ba dole a samu mutane akan titi suna kwana ba. Ka duba ka gani, saboda tsabagen rashin imani a harkar da talaka yake lallaɓawa ya shiga gida, cikar ka mutu, rayu ka mutu. Gida irin wanda shine ƙololuwar da kajinsa ba za su iya ajiyewa a gidan nan, amma a siminti kawai sai an tatsi mutum naira miliyan 1,560,000 a siminti kawai da sunan haraji. Harajin da aka cinye masa kowane irin tallafi, harajin da a ƙasar, ka gane ko, a ƙasar da ina gaya maka Muzammil, a ƙasar da ake satar dukiyarka sama da naira tiriliyan 210. Mu dawo kan wannan magana.
Ko kuma gwari ka ce duk simintin da talaka zai siya naira 12,000, 7,000 gwamnati ake ba.
Naira 12,000, to 7,000 bai karasa 7,000 ba, amma ka ɗauke shi 7,000. Ka gane ko? Ake ba gwamnati. Wannan wani irin rashin tausayi ne. Ka gane ko? Mu dawo kan maganar majalisa. Wannan maganar majalisa babban magana ce, na so a ce akwai lokaci isasshe da ya kamata mu tattauna ta. Wato Muzammil,
Ai dan shafarta za ka yi ma ɗora gaba.
To abin da zan iya cewa akan wannan abin, Allah ya sa da gaske take. Saboda zargin manazarta ya yi yawa akan cewa duk inda ka ga majalisa ta nuna yatsa, to ba a kasa da ita ba, amma idan aka kasa da ita tana kama bakin ta tafi. Ai muna da bincike binciken wanda muke zargin tun majalisa ta takwas har zuwa kan ta tara da ta 10. Na wannan binciken yake? Ai mulki ci gaba yake. Ina case ɗin Professor Pondei? Ina case ɗin Akpabio wanda majalisa take bincika? Ya kamata a ce an kwanta akan irin waɗannan abubuwan. Ka manta abun kunyar da ya a gaban majalisa? Ya ce in aka matsanta masa kaza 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 kaza, kowa ya shiru ya da sauransu, har ɗaya na ƙasar nan an zubar wa da Najeriya mutunci. Wallahi Muzammil, abin da ake a Najeriya a yanzu, rashin mutuncin ya yi yawa. Shi isa kaga duk sanda za mu yi fashin baki sai mun yi karatun baya, zan a bayan ne aka kyankyashe duk wata irin lalata da shirme da rashin sanin darajar shugabanci.
A ita Bayan Tsayawa ita ba ta da bayan ita ba a koma.
Ka gane ko? Ka gane, ita waccan bayan da bana komawa ita, kafin wannan bayan akwai kara, akwai alkunya. Idan za a mare ka sai an kewayo ta baya, amma yanzu sai in bacci kake ma sai an tashe ka, ka farka, ka gani an ce ka gani, sai a kwaɗa mamari. Haka ake yi, ka gane ko? Shi yasa ka ga ai wanda yake kewayawa ta baya ya taɓa ma kunya, ai yana jin kunya ka. Ba wanda kana gyangyaɗi sai ya jijjiga ka ba, ka farka, ya ce ni ne, sannan sai kwaɗa mamari. Abin da aka yi mana kenan, ka gane ko? Saboda haka ka gane wani abu, mu abin da yake bata mana rai shine, ka gane ko, zubarwa da ƙasar nan mutunci da aka yi, aka maida ta wani ɓangare na drama. Duk duniya a yanzu ɗan Najeriya kallon sakare ake masa saboda abubuwan da yake faruwa, ka gane, ba su ma fahimci waɗannan tarkacen da sunan shugabanni, ba su ma fahimci me yasa ake shugabanci ba.
Allah ya kiyaye.
Kuma abin da kai ci Muzammil, holistically tun daga sama har ƙasa wasu mutane ake kyankyashewa marasa kishin al'umma, waɗanda burinsu kawai su tatsa daga wajen al'umma, babu abin da suke yi wa talaka.
Allah ya kyauta. Barista, me za ka karkare da shi kan wannan batu da muka kwaso na majalisa tana bincike akan tiriliyan 210 da aka zargi sun yi batan dabo a kamfanin NNPC a shekarar 2017 zuwa 2023?
Wato da za a ce komai ana gudanar da shi a bisa doron gaskiya a Najeriya, to da tuni waɗanda suka riƙe NNPC a wannan shekaru 10 baya, da tuni suna kurkuku. Ka fuskanta ko? Saboda a cikin hukumomin gwamnati, NNPC ko NPCL tana daga cikin hukumomin da suka fi ganawa talaka muguwar azaba da tatsar talaka. Ka fuskanta ko? Wato wannan matatan man fetur da Alhaji Aliko Dangote yi ba ƙaramin alkhairi ta zame wa 'yan Najeriya ba.
Muzammil, barista, ranar fa da aka tabbatar da matatan nan ta fara aiki, har yanzu ina tambayar kowane ne a ranar aka ninninka kuɗin farashin man fetur, da wani template aka yi amfani da shi kuɗin farashin man fetur ya je wannan matsayin? Ni har yanzu
A su abin da sai suke faɗa, Da babu ita wannan abin Da sai ya ninka.
Kana ji? Wato Muzammil, ita wannan lalatar ta man fetur.
Yanzu da ta Najeriya ba ta Kaddara da bai yayi tsada a duniya da ba
Kamata ina zuwa, wato minti ɗaya saurara ni. Muzammil, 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 Ina zuwa, barista, wannan lalata ta man fetur ka ajiye mana ita, a sati mai zuwa zaka ji bayani.
Ai abin da nake gaya maka.
Ka gane ko? Ya kamata ka gane ko zaka ji bayani a kanta, saboda ka gane babu inda aka mai da kwakwalwar ɗan Najeriya, ba ma wai da ƙwaƙwalwa a ciki ba.
Dama honorable ya ce
Yadda ka san dusa ce aka tara aka zuba akan mu, haka suka ɗauke mu a harkar man fetur. Babu ƙololuwar
Mako bai kama man fetur za mu kalla.
Ya shafa.
Amma amanan nama zai zo. Barista.
Wane ne ya haddasa wannan wahalar da ɗan Najeriya ya shiga a man fetur? NNPCL ce ko Alhaji Aliko Dangote? Wannan matsalar man fetur ɗin da duk duniya ta shiga tsakani sakamakon rufe wannan muzurarin Hormuz ɗin da aka yi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da ba wannan matatar, ina mai tabbatar ma ba za mu sha litar mai ƙasa da 5,000 a Najeriya ba. Inda waɗannan inda to, rayuwa za ta ki tafiya ne a haka?
Za su sayar a
Inda waɗannan waɗanda suke riƙe irin waɗannan wuraren ake haɗa kai da su wajen cutar da al'umma. Ka fuskanta ko? To saboda haka waɗanda suka riƙe waɗannan hukumomin, da gaskiya ake yi a Najeriya, ai da tuni yanzu suna gaban kotuka. Wani sa'in bincike da ake yi, majority zaka ga wani binciken da ake yi, yaya za a yi mu ma masu bincike mu samu namu ne. Ba wai bincike ne na gaskiya bisa doron gaskiya a kama wanda yake ya almundahana, ya saci dukiya al'umma, ka gane ko, a gan shi a gaban shari'a ba. To saboda haka shi 'yan Najeriya su fuskanta cewa abin da ya shafi harkar siyasa, abin da ya shafi harkar siyasa, to ba neman kuɗi ba ne ba. 'Yan siyasa na gari suna shiga siyasa ne domin su yi wa al'ummarsu aiki, domin su tabbatar da alkhairi a cikin al'umma, ba wai don su shiga kawai su tura talakawa cikin tsiya da kaka na kayi, su kuma da su da iyalansu da masoyansu da 'yan bambadancinsu su tafi tudun mun tsira ba.
Allah ya kyauta.
Ba don haka ake siyasa ba.
Barista, a nan za mu tsaya. Mako mai kama honorable ya tabbatar mun zai zo, kuma za mu yi magana akan mai. Wannan tsadar, honorable ya ce shi ma akwai abun faɗa.
Allah
Gaba shi ma ya ce akwai abun faɗa, kuma na tabbata kai ma kana da abun faɗa.
Allah ya mu da alkhairi.
Amin barista, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin saboda girman Allah.
Kuma Bello ba sai mu ci Allah ya mai da kai gida.
To amma Haji Muzammil.
To masu sauraro, da ta kasance kina cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi barista Umar Usman Dan Bashir, kuma Kawar Bello Basi Fagge, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kai da kuma Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Akwai Malam Abdullahi Kurawa wanda ya aure da ya a jiya Juma'a, muna yi masa fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, muna taya shi murna ya kusa ya zama kaka.
Gaskiya ne.
Barista, sai a yi masa fatan alkhairi a madadin ɗaurin ɓoye.
To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya haɗa arzikinsu, Allah ya sa gidanta ne.
Allah ya bada zaman lafiya, kuma Allah ya bada abin da za a ci, amin summa amin. To a madadin Abdulkadir Muhammad Tukunta wanda shi yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.